Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairi khalqillahi wa ba'd. ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna tare da ku a wannan kafa ta yaɗa alkhairi ta ɗaliban jami'ar musulunci da suke karatu a wannan jami'a ta Madina. Ni mai magana tare da ku akwai Yahaya Zakariya Sarina da kuma Dr. Muhammadu Thani Abu Ibrahim. Dakta, za mu yi karatu a ƙarƙashin wani maudu'i da ya shafi kowa daga cikinmu, shi ne mene ne mizani na arziki? Kafin maganar mizani, shi ne maudu'inmu zai magana ne game da hanyoyin samun arziki da kuma kyakkyawar rayuwa a musulunci. Za mu fara da wannan tambaya, dakta, kafin mu biyo da sauran tambayoyi.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. A bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannunmu da haɗuwa a wannan shiri wanda ‘yan uwanku da suke karatu a wannan makaranta mai albarka, wato Jami'atul Islamiyya da ke nan Madina, suke shishshirya muku domin ƙara wato faɗakarwa da nusarwa da kuma fayyacewa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana ya kuma datar da mu. A ɗan uwa, tambayan da yayi akan abin da ya shafi, ko in ce asalin shi title ma na karatu ɗin, wato hanyoyin samun arziki ko arziki, yawwa, da kuma samun rayuwa ingantacciya. Wannan kowa yana so. To amma wa kullun yadda'i waslan bi Laila wa Laila la tuqiru lahu bi dhak. Ko ba haka ba? Kowa yana so ya zama nagari. Kowa yana so ya zama mawadaci nagari. Kowa yana son ya yi ilimi. Kowa yana son ya zama cewa yana amfanarwa. To amma fa kafin ka amfanar sai ka wahala, sai ka wahal da kanka, sai ka amfanar. Kamar fitila ne, sai ta ƙona kanta sai ta haska. To kai ma sai ka wahala kafin ka amfanar da mutane. To duk wanda ya gan shi ana jin daɗin zama da shi, to shi kuma wani lokaci yana shan wahala saboda ya samu dai ya ba da kowa haƙƙinsa. To saboda haka in kana neman rayuwa ingantacciya, karan farko menene rayuwa ingantacciya ko kuma menene arziki a asalin wato mahangar Islama? Wato shi in muka ce arziki, wani zai ɗauka kuɗi ne.
Kawai.
Kawai kuɗi, eh, kuɗi kawai sai ɗauka kuɗi ne. Eh, to kaga wannan ai mushkila ce kabira wajen fahimtar arziki. A arziki kuɗi ne? Inda arziki shine kuɗi, da lokacin da aka aiko annabi sai ya ce to shi kuɗi za a bashi. Amma kaga an bashi zaɓi, aka ce akan ka zamo annabi basarake ko kuma ka zamo annabi bawa. Sai ce ya zaɓi zama annabi ba, wato manzo bawa. Kamar yadda na faɗa, abdun wa rasul, abdun rasul, abduhu wa rasuluhu, ya zama bawa manzo. Shi yasa ya kasance yana kiwon dabbobi, amma duk da haka kuma shi mai arziki ne, saboda faɗin ma'anan arziki. To shi arziki, ɗan uwa, in taƙaita muku zance, shine duk wani abin da zai amfane ka a duniya kai har ma da lahira, duk arziki ne. Walahum rizquhum fiha bukratan wa asila. Ana nufin aljanna, ana nufin aljanna. A duniya kuma idan Allah ya baka wato hankali, ya baka arziki. In ya baka gani, ya baka arziki. Idan ya baka nutsuwa, ya baka arziki. Idan ya baka ƙarfi, ya baka arziki. Idan ya baka dukiya, ya baka arziki. Kayan da muke sawa duk shi ma arziki ne. To wannan arziki na asalin hissiya kenan, amma kuma akwai arziki ma'anawi wanda ba za a gan shi ba, amma yana nan a ɓoye. Shi yasa wani zai ce kai, wato turawan nan fa suna cikin arziki, mu kuma muna cikin talauci. Bai san arziki ba, bai san arziki ba. Saboda arziki daga cikin ma'anansa shine ka samu nutsuwa, ka ji ka yadda da abin da Allah ya baka. To wannan yana cikin ingantattun ma'anan arziki, cewa ka ji wannan abin da Allah ya ba din bana neman sama da shi.
Musamman imani.
La ya musamman imani, musamman kaga imani arziki ne, musulunci arziki ne. Wato samun rahatul bal, ka ji cewa ba wata damuwa da yake cikin zuciyanka, to shi ma arziki ne.
To wannan ma'anan arziki kenan mai faɗi. Amma arziki yana iya ɗaukan wato abubuwan da mutum yake so don ya rayu, shi ma yana zuwa da wannan ma'anan. Eh, yana zuwa da wannan ma'anan. An fahimta ko? Kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihraba wajada indaha Rizqa.
وجد عندها رزقا.
Menene wannan rizqa din?
Kayan marmari.
Kayan marmari yake gani. Lokacin sanyi ya ga kayan marmarin zafi, lokacin zafi ya ga kayan marmarin sanyi. Yace anna laki hadha? Qalat huwa min indillah. Yace daga gurin Allah ne. To kaga wannan arziki da ma'anan mene? Da ma'anan abin da ake buƙata a rayu. To saboda haka wannan ɓangaren kenan. Ɓangare na biyu shine yaya mutum zai yi ko kuma meye ma'anan rayuwa ingantacciya. Rayuwa ingantacciya bisa ga mahangan addinin Musulunci shine ka rayu kana mai tsoron Allah. Ka rayu kana mai ba da Allah haƙoƙinsa, abin da ya ɗora maka. Ka rayu kana mai gode ma Allah. Ka rayu kana mai yadda da abin da Allah ya baka. To wannan idan ka samu wannan rayuwa, to lallai ka samu rayuwa ingantacciya. Ko da kuwa mutane suna ganin kai ba rayuwa ingantacciya kake ba. Ko da kuwa kana rayuwa a Najeriya ne a karan ka san wani zai ce to ai mu muna so mu rayu a ƙasashen Turai. To nan ba nan ne wato ingantacciyar rayuwar take ba. Ingantacciyar rayuwar tana nan ne a bin Allah. Shi yasa wani in ka tambaye shi ya ce ai ni a Najeriya nan wato ina ji na yi inda ka san zamanin sahabbai nake. In ka je sallah za ga an haɗa sahu malam. Ka ji liman yana karatu yanda ka san wani sahabi, Abu Musa al-Ash'ari, saboda Allah ya bashi murya mai kyau a cikin 'yan Najeriya namu fa. To kaga wanda Allah ya ba su wannan, ba sai a ce Allah ya ba su ingantacciyar rayuwa ba. Wato 'yan gyaran kaɗan ne za mu dage mu tsaya don mu gyara. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya gyara mana. Ina tsammanin wannan tambaya ko ta fito, in bata fito ba ka ƙara, kai ma ai kai ma din ba baya ba ne ai.
A dakta, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda aka yi wannan matashiya, aka yi bayanin menene arziki a mahanga da mizani na shari'a. Saboda 'yan duniya suna da nasu mizanin, sannan shari'a tana da nata mizanin. Ka koro abubuwa masu mahimmanci da su ma suna shiga cikin ma'anar arziki, ko ba gaskiya ba? Wanda mafi girman arziki ka ce mana shine imani da kuma musulunci, ko ba gaskiya ba? Ina iya tunawa wani babban malami yake cewa mataki na farko na samun kyakkyawar rayuwa a duniya shine mutum ya zama yana da kunne wanda zai ji abin da zai amfane shi. Wato zai iya saurarawa ya gane wannan abu ne mai kyau, wannan abu ne mara kyau. Ya ce to idan ya gane kuma ya ɗauko shi ya aiki da shi. Kaga wannan duk arziki ne muna kai kawo a cikin shi, amma mutum baya gode ma Allah cikin wannan, sai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya datar. To dakta, akwai wata nuƙuta mai muhimmanci. Wani lokaci za ka ga mutum lafiyayye tun da yake zai wuya ya ce maka ya taɓa yin ciwon da ya yi wata ko sati ko kwana 2 ko ƙasa da haka a asibiti. Bai taɓa irga wannan a cikin arziki ba, bai kuma gode ma Allah, kullum yana kallon abin da yake na wani. Me shari'a ta faɗa game da mutum ya yadda da abin da Allah ya bashi na arziki kuma ya ga ni'imar Allah a cikin wannan? Saboda in bai bi a hankali ba, yana iya rasa wanda yake da shi ɗin, bai kuma samu wani ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To kamar da ɗan uwa yayi tambaya, shine wato inda wasu da ga cewa suna juyawa a cikin arzikin Allah, suna kaiwa da komowa a cikin arzikin Allah, amma kullum suna kuka, suna ganin cewa su kam an tafi an bar su. Wannan ma sai ce kai muka rakiya muka yi duniyan nan. To kaga wannan maganganu ne na kuskure. Bai dace kana musulmi kai haka ba. Kullum kana ce alhamdulillah, alhamdulillah. Akwai hadisin da yake cewa idan ɗayanku na karɓa masa ɗa, ɗa wato abin da shafi abin da zuciyarsa ke so, sai ya ce alhamdulillah. Ka gani an ƙwace ɗansa, ko ka ce ɗansa ya koma zuwa ga wanda ya bashi, ko wanda ya bashi ɗan ya karɓi kayansa. Abin da ya kamata mutum ya duba kenan. To in yi ƙoƙari ya mai da lamarinsa zuwa ga Allah, ce alhamdulillah, to za a sa kuma a gina masa gida a aljanna, a samu wannan gidan Baitul Hamdi, wato gidan godiya. To saboda haka Hadisai sun yi bayani sosai. Wani hadisi yake cewa man asbaha minkum mu'afan fi badanihi aminan fi sirbihi lahu qutu yawmihi faqad hizat lahu ad-dunya bi hadafiriha. Wannan hadisi yake cewa duk wanda ya wayi gari yana da lafiya, yana tafiya, ba wanda ma zai gane cewa na cikin wani damuwa. Wataƙila in ka gan shi ma ka ce sarki ne, saboda komai ya cika mizani a kan makallan. Ka gani? Sannan aminan fi sirbihi, yana tafiya akan hanyarsa, zai je masallaci ya dawo, a kira sallan juma'a ya je sallan juma'a ya dawo, ya je cikin aminci, ya je kasuwa ya siyo abin da yake so ya siyo, ko da ba duk abin da yake so zai iya saya ba saboda bai da cikakken kuɗi. To wannan shi ma sarki ne. Da mutumin da shi kuma ya samu abincin da zai ci a wannan ranar, ko da ko sau ɗaya ne. Annabi ya ce duk wanda aka bashi wannan, to ka annama fa ka annama hizat lahu dunya bi hadafira, kaman ka ce an tattara masa duniya ne gaba ɗayanta. Annabi fa da girman sannan da darajar sannan wanda Allah ya aiko shi rahmatan lil alamin, amma duk da haka yakan yi wata 2 ba ɗora abinci a gidansa ba, sai da dinga cin dabino. Yanzu kai da ka iya cin dabino guda ɗaya kuma ka ce ba ka jin yunwa? To haka yanzu wannan fa zai ci tuwo malmala 10 in ba sa abu ma akan kalla malmala 10, amma kuma duk da haka sai ce kai wallahi ana cikin wahala, alhali fa ya ci ya koshi ya cika cikin sa tatil. To abin da ake so shine ka gode wa Allah, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. I'malu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadiya ash-shakur. Kadan suke gode wa Allah. To saboda haka mu ji tsoron Allah, muna godiya wa Allah akan ni'iman da ya mana sai ya ƙara mana. Idan kaga hakan na baka wahala, in kaga hakan na baka wahala, to kullun kulli yaumin kana kallon wanda yake ƙasa da kai. Misali yanzu duk yanda kake wajen kashin arziki, to da ka samu kuma akwai wanda yana ƙasa da kai wajen kashin arziki ɗin. Amma wannan kuma ya ma fintinkau, shi kuma sama da kai yake. Yawa kana samun 300,000 a wata, to amma sai ga wani kuma shi duk wata yana samun riba ne kawai, ba uwar kuɗin ba, duk wata yana samun miliyan 10.
Wani yana samun ƙasa da haka.
Wani kuma sai gashi shi kuma da ƙyar yake samun 5,000, sai kuma ya je aikin ƙarfi ma ya samu. To da Allah in ka tashi kana so ka gode wa Allah, ba za ka kalla. Shin da ka kalli miliyan 10 nan ne ko wanda yake samun 5,000? Kaga wanda yake samun 5,000 in ka kalle shi ka ce la ila ai na gode wa Allah. Kamar mara lafiya yana kukan rashin lafiya, kawai yana kukan rashin lafiya saboda yatsansa tana abin nan ta kuje, kawai sai ga wani an yanke hannunsa ba. Kaga ai zai bar kuka sai ce mu je mu gaishe shi. To haka ake so idan kana son ka gode wa Allah, to kana kallon wanda yake ƙasa da kai. Wani bawan Allah ya je wata ƙasa kusa da Najeriya, bana faɗi sunanta ba. Da ya je ƙasan kusa da Najeriya, ya je ya ga yadda ake kashe kuɗi a transportation. Ya ce kai ai daga ba dan ƙara zagin Najeriya ba.
Muna nan a cikin ta.
Ya ce ba dan ƙara zagin Najeriya ba. Ashe Najeriya nan sauƙin rayuwa ce cikin ta haka. To haka ya duba wanda mene wanda suka fi su shan wahala wajen kashe kuɗi. Kai hatta ƙasashen da kake ganin ƙasashen Turai ɗin ne ma, gurin da asalin gurin rayuwa, to in ka je ka fara kashe kuɗi, ai za su baka kuɗi ne da hannun dama su ƙwace da hannun haguna. Ka tambayi duk wanda yake rayuwa ƙasar Turai zai faɗa maka. Saboda haka rayuwar haka take, abin da ake so kawai shine ka gode wa Allah, ka samu alqana'a. An fahimta ko? Idan aka ce mutum wato bai gode wa Allah ba, to duniya gaba ɗaya ba zai ishe shi ba. Ba zai ishe shi ba, ko da an bashi duniya ne gaba ɗaya, ko da an bashi dukiyan Ƙaruna da Hamana da waye, ba zai ishe shi ba. Saboda hadisi yana cewa ma abin nan law kana libni adama wadiyan min zahabin labtagha thalithuhuma ma mala'a jawfa adama illa turab, ma mala'a jawfa ibn adam illa turab. Cewa da a ce ɗan adam yana da kogi ko kuma teku ko kuma tafki ko kuma rami babba, aka cika shi da zinare da gold na dukan gold, aka ce din naka ne, kamar ka ce daloli malam, a ce dalolin naka ne, sai ce ah ina ma da ce su zama guda uku, guda biyu kawai. Ka gani? To haka kullum mutum ma mala ajafur adam illa turab, ba abin da suke cika wato cikin adam in ba ya mutu ba. Saboda haka mutum yana gode wa Allah, wannan godiya godiyan da kake yi din, to shi kuma yana gadar maka da gamsuwa. Sai ka cewa abin da Allah ya baka ka gamsu, kuma sai ka ji cewa kai kana cikin wadatattu, sai ka gode wa Allah, sai ka samu rayuwa ingantacciya. To wannan yana cikin abubuwan da za mu mai da hankali a kai a cikin rayuwarmu. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Masha Allah, kamar da yadda ‘yan uwa muka ji ba matsayi na godiya da yadda take janyo arziki a cikin rayuwar ɗan adam da kuma sa ya girmama Allah, ya kuma ga ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idh ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum, ko ba gaskiya ba? A ƙarƙashin tafsirin wannan malamai suke cewa ashkuru qaidu al-mawjud wa saidul mafqud. Shi gode ma Allah yana farauto maka abin da baka da shi ya kawo maka, abin da kuma kake da shi sai ya kulle maka shi. Sai Annabi sallama yake cewa unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum, ko ya ce fa huwa ajdaru alla tazdaru ni'mata. In ka duba abin da Allah ya baka ka gode masa akan shine abin da zai sa ka gode ma Allah subhanahu wataala, kuma kada ka kaskanta ko ka wulaƙanta ni'imar da Allah subhanahu wataala ya yi maka. To wannan babi kenan. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya yi ma ɗan adam arziki, ya sanya arziki a ban ƙasa, to kuma ya ba shi sababi a shari'ance, sababi da dalilai da za su sa ya samu arziki na duniya da lahira. To zai yi kyau, dakta, mu samu wasu daga cikin hanyoyi da za mu iya bi mu samu arziki a shari'ance, mu samu duniya kuma mu samu lahira, ta yanda za mu yi ma Allah ɗa'a a cikin wannan.
To Allah saka da alkhairi. Abin da ya kamata kowa da kowa ya sani shine lallai mutum ya san cewa ba wani abin da zai samu a duniyan nan face Allah ya hukunta masa samunsa. Shine na Allah yake cewa fis sama'i rizqukum wama tu'adun fa wa rabbis sama' innahu la haqqun mithla, ko mithlu duk dai ya zo ko, innahu la haqqun mithla ma antum tantiqun. Cewa lallai na rantse muku da ubangijin, wato Allah subhanahu wataala ya rantse da kansa saboda abin ya tabbatar muku fa haka din ne. Innahu, lallai shi arzikin nan, la haqqun, gaskiya ne, wato mithla ma annakum, misalin abin da kuke furtawa da bakin ku. Kamar yadda maganan da nake yi ni nake furtawa, wani ba zai furta min shi ba, to haka arziki na wani ba zai ci min shi ba. To in wanda ya san haka, to lallai akwai kissa mai tsawo, bana so mu shiga kissan, shine kissan al-Asma'i wanda ya ga wani balarabin ƙauye, ya ji ana karanta ayan nan fa rabbi sama'i, ai sai yanka raƙumarsa ya raba wa mutane kawai, ya tafi a kafa, ya ce in dai wannan wato magana daga Allah ne, to na yi imani, na yi imani arziki na yana tare da ni. Saboda haka arzikin kuma Allah ya bashi, ya ce ya tafi aikin haji, na take ta kissa ne amma tana dan tsawo. Ya ce ya tafi aikin haji, kawai sai ya gan shi, kawai sai ya ci gaba da ayin, ya karanta masa fa rabbis sama innahu la haqqun mithla ma antum. Sai wannan balarabin kawai yayi ihu, ya ce man dhal ladhi aghdaba al jalil hatta tarruhu ila al qasam. Yace yaya aka yi har kuka fusatar da Allah har ma ya fushi, har ma ya rantsuwa akan wannan lamari wanda yawa to rabbi sama'i innahu la haqqun mithla. Saboda haka sai wato saboda asalin abin ya daga masa hankali, sai ya faɗi mutu wannan. Muhammadu Aminu Shanqiti ya kawo kisansa cikin Adwa'ul Bayan ƙarƙashin wannan aya. To wannan sai yake nuna maka cewa arzikin nan fa tabbas ne, wato an riga da an rubuta wa kowa. Shi yasa wani hadisi ya nuna cewa inna Jibrila nafasa fi rawi lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizquha, hatta tastakmila rizqaha. Sai ce fattaqullaha wa ajmilu fi talab, cewa lallai wato ba wata rai da za ta mutu face sai ta gama cin arzikinta gaba ɗaya. In arzikinka na Madina ne, to sai ka zo Madina. Idan arzikinka na America ne, sai ka je America. Idan arzikinka na India ne, sai ka je India. Rabon kwado baya hawa sama, ko ya hau ma zai sauko, in dai ba a rubuta masa hawa sama din ba. An fahimta ko? To saboda haka wato ku ji tsoron Allah, ku nemi arziki. To tambayan da ɗan uwa yayi kan cewa wasu hanyoyi ne na neman arzikin nan, hanyoyin suna da yawa, amma a takaicen takaitawa za mu ce za mu iya kasa su gida biyu. Akwai kashin farko wanda hanyoyi ne ma'anawiyya, akwai kuma kashi na biyu shine hanyoyi ne hissiya, wanda aiki za ka yi ka kama sababi To wannan galibin wannan aiki da ake na hisiya, to da ka samu waɗanda suke ba musulmai ba sun mana fintinka a wannan layi. Shi yasa Allah ya ce ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum 'anil akhirati ghafilun, cewa sun san zahirin rayuwar duniya, sun fi mu sanin wannan, saboda mu muna da imanin cewa Allah shi ke mamallakin komai, shine mamallakin komai, kuma shi ke bayarwa, shi ke hanawa. To muna da wani abin da su ba su da shi, shine tawakkali. Tawakkaltu fi rizqi ala Allah raziqi wa yaqantu anna Allah la shakka raziqi wa ma kana min rizqi falaysa yafutuni wa in kana fi qa'il bihar al-awamiqi sayati bihi Allahu al-azim bi fadlihi wa in lam yakun matn al-lisani binatiqi. Yake cewa fa fima hasratan ko yawa yawa, sai ke cewa me yasa mutum yake damuwa ne? Me yasa yake damuwa ne alhali kuma Allah ya rubuta rizqul khalaiqi, cewa Allah ya rubuta duk wani arziki wanda zai abada bayi gaba da ba wani damuwa. Saboda haka hanyoyin ma'anawiya mafi girman su, mafi muhimmancin su shine al-iman wal amal salih. Al-iman wal amal salih, wato mutum yayi imani, imani da ma'anan imani, domin duk abin da aka kawo shi a cikin Alkur'ani, wato sifa aka kawo ta sifa a cikin Alkur'ani, sai aka alakanta hukunci da sifan, to ana samun sakamakon wannan sifan ne gwargwadon yawan sifan ko kankantanta a jikin mutum. Wato da Allah ya ce idan mutum ya yi imani, ya ce man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Cewa wanda yayi imani kuma yayi aiki na ƙwarai, min zakarin aw untha, mace ne ko namiji, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, lallai in ji Allah tabbas sai mun bashi rayuwa, rayuwa ingantacciya. Wala najziyannahum ajrahum, kuma za mu sakanta musu wato da ladaddaki daban-daban, bi sababi ko bi ajri ma kanu ya'malun, cewa saboda abin da suka aikata na kyakkyawan aikin nan. To da Allah ya ce amalan salihan, ya ce kuma abin nan wa huwa mu'minun, kaga ga aiki na ƙwarai, to wannan sakamako da za a bayar, wannan rayuwa mai kyau da za a bayar, yawanta ko kankantanta yana alaka da ayyukanka da ƙwarai. Idan ka yawaita sallan dare, sai Allah ya ƙara maka arziki. In ka yawaita azumi, sai Allah ya ƙara maka arziki. In ka yawaita sadar da zumunta, sai Allah ya ƙara maka arziki. To haka shi ma imani din. Akwai wanda imaninsa ya kai 80 cikin 100, to zai samu arzikin nan 80 cikin 100. Akwai wanda kuma imaninsa ya kai 90 cikin 100, to shi kuma zai samu arzikin nan 90 cikin 100. Akwai wanda imaninsa kuma 50, to shi ma 50. Akwai kuma 0, shi ma 0 ba shi. Gwargwadon imani. To duk wani abin da aka alakanta shi da imani, to ana samun sakamakon ne gwargwadon yawan imanin ko mene. Shi yasa idan ka ji mutane suna cewa ga mu musulmai amma kuma ba ma samun abin da wasu arnan ma suke samu, sai mu ce ba ku samu wannan sifan ba ne yanda ya kamata. Sannan su kuma wannan arnan da kuke ga cewa suna samu din a zahiri ne ba a ɓoye ba, saboda da aka je ka tona zuciyarsa da sai ka ji irin damuwan da yake ciki. Wato an bashi jin daɗi na zahiri, kamar marar lafiya ne a karmakalla. Marar lafiya yana fama da rashin lafiya, sai ka kawo masa kayan daɗi gaba ɗaya, wallahi ba zai iya ci ba. Ka bashi ka samu, in ya ci ba zai ji daɗi ba. To amma wanda yake ya karanta Alƙur'ani, ya yi sallan farilla, ya yi nafila, ya yi ƙiyamun laili, yana zuwa ya yi azumi, ya zo shan ruwa, kawai sai ka kawo masa dabino guda ɗaya, sai ji wannan dabinon yadda ka san duniya gaba ɗaya aka bashi. Shi yasa annabi sai ke ce lis-sa'imi farhatan, farhun inda fitrihi wa farhatun inda qiyami rabbi, inda liqa'i rabbi. Cewa ga wanda yake azumi yana da farin ciki guda biyu. Farin cikinsa na farko shine yayin da zai sha ruwa, ya sha wannan doguwar yunwa saboda Allah, ya bar abinci saboda Allah, ya bar kalle-kalle saboda Allah, ya bar jin daɗinsa saboda Allah. To sai kuma gashi yanzu lokacin cikan wannan ladan yayi, sai gashi an kawo masa dabino, yana sa a baki sai ji wannan dabino ya fi masa komai. Sai ga wani kuma shi kuma an kawo masa abin da fi komai daɗi a duniyar nan, amma kuma babu abin nan. To kaga wannan arzikin mutane da yawa ba san shi ba. To wannan shi ne shi yasa wato ba wanda yake da shi sai mai imani. To wannan shine wato abin da ya shafi a sababi na farko. Sababi na biyu a gurguje ta ɓangaren ma'ana, Shine wato tawakkali. Tawakkali ga Allah. Wa man yatawakkala ala Allah fa huwa hasbu. Wato wanda ya dogara ga Allah, to Allah subhanahu wataala zai isar masa, wato zai bashi arziki ta inda ma bai tsammani, ta inda ma bai yi tsammani ba. To duk yana cikin hanyoyi wanda suke na ma'anawiya. Sannan daga cikin hanyoyi na ma'anawiya a gurguje, wato akwai abin da shafi kiyaye sallah. Wannan salloli da aka kawo mana su, mu tsaya mu kiyaye su yanda ya kamata. Wato tsaye da sallah din kawai, wannan yana lamince maka da samun arziki. Allah ba zai taɓa talauta ka ba. Me yasa kake ganin ɗaliban ilimi ba su da komai, amma ba a taɓa jin wani ɗalibin ilimi ya mutu saboda yunwa ba? Ko kun taɓa ji? Ko taɓa jin wani ɗalibin ilimin da aka ce to gashi yana neman ilimi amma kuma yunwa ta kashe shi? Sai dai in ya kasance ba neman ilimin da gaske yake ba. Amma inda kana neman ilimi da gaske, to Allah ya lamince maka. Tunda ka fita neman ilimi dan ka kiyaye masa addininsa, to shi kuma zai kiyaye maka mene? Rayuwarka. An fahimta ko? Daga cewa ka sallah, inda Allah ke cewa wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. An fahimta ko? Cewa ka kiyaye sallah, Allah ba zai tambaye ka arziki ba, shi zai azurta ka dalilin wannan sallah din. Musamman kana umurtan iyalanka da sallah, duk gidan da ake tsaye da sallah sai ka samu wannan gida yayi albarka. Saboda haka mu tsaya tsayuwan daka domin ba da wato abin da shafi iyalanmu ladduba na asalin bautawa Allah, musamman sallah. Shi yasa annabin Allah Ibrahim, wanda ya fi kowa daraja cikin annabawa in banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine kawai yake sama da shi, saboda shine Khalilullah. Amma duk da haka yake cewa rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minin yawma yaqumul hisab. A gani? Wato yake ce ya Allah, ka sanya ni na zama mai tsayi da sallah, da ni da iyalaina da zuriyata gaba ɗaya. Ka gani? Ya Allah, ka amsa mana addu'a. Shi addu'an da yake so amsa masa kenan, addu'an tsayi da sallah. To shi yasa aya ta ce mana kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihraba wajada inda hadisa. Tana ta faman sallah, ba zai ta nemi arzikin ba, kawai sai Allah ya azurta ta. Qali da mana anna laki hada min indillah. Wato sallan nan akwai arziki da yawa a cikin ta. Daga ciki fa nadahu malaikatu huwa qa'imun yusalli fil mihrabi anna Allah yubashshiruka bi Yahya. Allah masa albishir da Yahya lokacin yana sallah.
Lokacin da ya shagalta da Allah.
Ya shagalta da Allah, da ibadan Allah, mafi girma shi sallah. To wani ya cikin asbab wanda suke abin da shafi al-ma'anawiyya. Daga cikin asbab ma'anawiyya akwai asalin ambatan Allah da wanda ake kiransu al-baqiyatu salihat. Al-baqiyatu salihat. Me al-baqiyatu salihat? Shine inda Allah ke cewa al-malu wal banun zinatul hayatid dunya wal baqiyatu salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. To me al-baqiyatu salihat? Malaman tafsiri suka ce shine kace subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Ba su da wahalan fada. Kana tafiya a motanka ma zaka fada, kana ka tashi a bacci ma zaka fada, kana zaune ma zaka fada. Annabi ya ce sun fi duniya da abin da ke cikin duniya. To wannan su ma suna baka arziki, saboda hadithin da wato abin da shafi Imam Ahmad ya rawaito shi, wanda kuma Imam Albani ya inganta shi a cikin silsilar sahiha, yake cewa lallai ni zan faɗa maka wasu abubuwa guda biyu ka yi su, kuma zan hana ka abubuwa guda biyu. Abu na farko ka ce la ilaha illallah. Na biyu ka ce subhanallahi wa bihamdi. Ce wannan lallai wato su ne salatu kulli shay, wa biha yurzaqu al-khalq. Da waɗannan abubuwa guda biyu din da su ake azurta bayi gaba ɗaya, ba ma fa mutane ba, bayi gaba ɗaya. Wato in ana cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, sannan ana ce subhanallahi wa bihamdi, to wannan Allah yana jin daɗin kalmomin nan. Kalimatani khafifatani ala lisani habibatani ila rahmani thaqilatani fil mizani subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. To wannan kalmomi ana so ka dinga maimaita su, ba amma ce ka ƙirga ba, kai ta faɗa kawai. Wanda fi kowa daraja shi fi kowa faɗa. Saboda haka in kana so ka gane cewa kai na Allah ne, aga kana yawan faɗan kalmomin nan. An fahimta ko? Ce kuma amma ina hana ka shirka da kuma girman kai. Girman kai rawanin tsiya, shike hana hanyar arziki.
Daga cikin wato sabuba na arziki na ma'ana, ba na hissiya ba, za mu zo na hissiyan su ba, shine wato nisantan ma'asi, saban Allah. Saban Allah nan ka nisance shi. Tarku dhunubi saghiriha wa kabiriha dhaka tuqa wasna kamashin fawqa ardi shauki yahdharu ma yara. Wa kathratu al-istighfar, kai wata istighfari shi kuma. Menene dalilin wannan? Shine fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna har zuwa ƙarshen ayoyin. Sai ke nuna cewa istighfarin nan yana jawo muku arziki, yana ba ku asalin ƴaƴaye, yana ba ku gonaki masu albarka da kuma ruwa mai yawan zuba. Shi yasa a Sufyanu Thauri ya rawaito daga Ja'far as-Sadiq yana cewa idza istabta'ta ar-rizqa fa akthir min al-istighfar. Cewa idan kaga arziki ka neme shi, ka neme shi, kana neman shi, ka je wancan kasuwan ka yi kasuwancin baka samu riba ba, ka je wancan kasuwan ka je baka samu riba ba, ka koma wancan sana'an, daga wannan sana'an ka koma wannan, ka je duk inda kai sai ga baka samu arziki ba, to alayka bil istighfar. Ga asalin sinadarin sabon arziki shine al-istighfar. Wannan kalma astaghfirullah, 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 ka faɗe ta a rana ko so nawa ne babu laifi. Amma in kana so ka ƙirga to kar ka wuce 100 kuma, saboda annabi inda ya ƙirga kenan, wato saboda tsantsan biyayya zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, kar ka wuce 100. An fahimta ko? To wannan cikin asalin hanyoyi na ma'ana na samun arziki. Amma an baci tawakkali a karan farko. To wannan suna cikin abubuwa na ma'ana. Daga cikin abubuwa na ma'ana na samun arziki akwai taqwallah, wato tsoron Allah. Tsoron Allah, domin yana yake cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Cewa duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah subhanahu ta'ala zai asalin wato bashi mafita cikin dukkan lamuransa, sannan kuma zai azurta shi ta inda bai tsammani. Zai azurta shi ta inda bai tsammani. Akwai wani babban malami sunan shi Muqatil ibn Sulaiman, malamin tafsiri ne. Yace ma'anansa shine za a azurta shi ta inda la ya'malu wa la yarju, baya ma tunanin arziki zai zo ta nan. Shi yasa wani za ga cewa in kana neman ɗan taron aradu da ka to shine, amma kuma yafi kowa samun riba. Me yasa? Saboda ya lizumci istighfari, sai ga ya shiga hatsari amma Allah ya fitar da shi. Dama in kasuwa suka ce in kana so ka samu riba mai yawa to ka zama mai shiga hatsari. Abinda ana ganin za a bulle ko ba za a bulle ba, to ka je ka yi. Yauwa, saboda in ka samu ka bullen to riba za ka samu. Amma fa aka samu kuma aka sifa, to matsala za a samu. An fahimta ko? To kamar haka ne abin da shafi wato noma shi ma. Kaga noma za ka samu dawa ko shinkafa ko masara mudu a buhu 10 ko buhu 100 duka zuba a cikin ƙasa kuma ka tafi. Wannan akwai tawakkalin da yafi wannan? Amma kuma cikin ikon Allah sai ga Allah ka maka buhu 200, buhu 300, buhu 500 da makamantansu. To wannan dai yana ciki. Akan makalla ko akwai ƙari ne? To shikenan, tayyib. Mu je na gaba. Daga cikin wato samun arziki na ma'ana, wato ɓangaren ma'anawi, shine sadar da zumunta. Sadar da zumunta. Me ma'anar sadar da zumunta? Shine ka yi wa ƴan uwanka duk abin da yake faranta rai. Shine ma'anar sadar da zumunta. Ba wai sai ka ɗauki kafa ka je ba. Duk wani abin da zai faranta musu rai kai musu, to wannan ka sadar da zumuntansu. Kamar ka bashi kyauta, ka bashi kuɗi. Ai wani yana cewa abin nan bai zo da kansa ba amma aljihunsa ya zo. Ka sake musu fiska, kar su zo gidanka ka turbine, domin shimfiɗan fiska ya fi shimfiɗan taburma. Ka sake musu fiska. Daga cikin sadar da zumunta shine abin da ya shafi wato ka faranta musu rai ta ɓangaren kalma mai kyau. Wal kalimatu tayyibatu sadaqa. To ka tashi ka je din shi ma yana ciki. To sadar da zumuntan da yafi kowanne muhimmanci, wanda shine ma hadisi yake ce shine sadar da zumunta, shine wanda ya yanke maka cikin ƴan uwanka bai zuwa gurinka, to kai ka je masa. Shine laysal wasilu bil mukafi, walakin al wasila man idha quti'at rahimuhu wa salaha. Cewa ba wai fa mai sadar da zumunta ba ne wanda shi sai an zo ya je.
Amma wanda yake sadar zumunta na gari na haƙiƙa shine wanda idan an yanke zumuncinsa yake sadar da ita. Hadisi yana cewa man sarrahu an yubsata lahu fi rizqi. Kun ji ko? Rizqu ya zo cewa duk wanda yake so a shimfiɗa masa arzikinsa ta ko ta ina kawai ga arziki na zuwa masa. Kaga wani ya riga da ya sa a ransa cewa ba a samun arziki sai an yi saɓon Allah. Kaga wannan shedan ya gama da shi. Wai boka ya ce masa sai ya ji ya yi amfani da ‘'yan matan da ba su taɓa son namiji ba guda 50 tukuna zai arziki. Kaga wannan an gama da shi. An gama da shi. Ga hanyar arziki ingantacciya daga bakin da bai kuskure, wanda Allah ke masa wahayi sallallahu alaihi wasallam, a je a halakar da kai, ko ka je ka yi sihiri don ka samu arziki, ka je ka tone wato mutum a cikin kabari, ka ɗauko wani abin cikinsa don ka yi arziki, ka je ka yi luwaɗi wai don ka yi arziki. To duk wannan halaka ne. Ko ka je ka yi sihiri don ka yi arziki, to duk ka halaka, kuma arzikin ko da ya zo ba zai maka amfani ba, domin Allah ya ce wala yuflihu sahiru haythu ata, cewa ɗan dabo duk ta inda ya zo bai cin nasara. Saboda haka mu dai ga hanyar da muka riƙe nan, mun yadda da ita, kuma ita muke faɗa muku ku bi ta, cewa wanda yake son arziki to ma ba sai ya je kasuwa ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ma sai ya je kasuwa ba. Ce man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi, cewa wanda yake so a shimfiɗa masa arzikinsa, aw yunsa lahu fi atharihi, ko kuma a jinkirta masa rayuwarsa, wato a ƙara a ja kwanansa kenan. To in ga abin nan mai sauƙi, falyasul rahimahu, ka je ka sadar da zumunta. Malamai suka ce sai Allah ya sa maka albarka a rayuwan, ko kuma daman ajali biyu za a maka. Idan ka sadar da zumunta to za a baka shekara 100, in baka sadar da zumunta ba kuma shekara 80. Wanne kake so? In kana son 100 ka sadar da zumunta sai ka samu 100. To kowanne malamai sun faɗa, ko dai albarkar rayuwan ko kuma tsawaita shi din tabbas haƙiƙa ne. Yawa, to shine ma shine wannan. Imam Nawawi yake cewa basdur rizqi tawsi'uhu wa kathratuhu, cewa ma'anan shimfiɗa arziki shine za a yalwata maka shi kuma a yawaita maka shi. A wani magana kuma aka ce a'a, albarka za a samu a cikinsa. To duk dai kowanne malamai sun faɗa. An fahimta ko? Daga cikin asbab wanda suke kyautata arzikin ɗan adam, wato ta ɓangaren ma'ana, wannan kuma ko da mun zo ɓangaren abin da shafi hissiya ɗin ma shi ma zai shiga ciki, shine kyawawan ɗabi'u. Me yasa kake ganin cewa ga wannan mutumin musulmi ne shi, wancan kuma ba musulmi ba ne? Amma ya aka yi wata rana sai ga mutanen mu suna zuwa shagon wanda ba musulmi suna sayan kaya, wanda ba musulmi ana sayan kaya a gurinsa, alai kuma ga ɗan wanka addini. Me yasa? Saboda wannan abin da zan faɗa din shine abin da ya shafi kyawawan ɗabi'u da kyawawan wato mu'amala da mutane yana cikin sababan da suke jawo maka arziki. Ka kyautata mu'amalanka, ka kyautata zancenka, ka faɗa wa mutum magana mai kyau, ka faɗa wa mutane maganan da kake so a faɗa maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa silatul rahimi, sadar da zumunta, wa husnul khuluqi, da kyawawan ɗabi'u, wa husnul jiwari, da kyakkyawan mu'amala, ya'murani diyar, wato suna rayar da garuruwa, wa yazidani fil a'mar, sannan kuma suna ƙara mene? Suna ƙara yawan shekaru, suna ƙara wato nisan kwana. To kaga wannan yana nuna cewa lallai haƙiƙa kyakkyawan ɗabi'a yana cikin abubuwa muhimmai. Me kyakkyawan ɗabi'a kuma? Shine sake fuska wa mutane. Kar kana haɗuwa da mutane kana turbunewa, ko kana musu kallon raini, ko kana musu kallon hadarin kaji. Duk wannan babu kyau. An fahimta ko? Ko kuma ya kasance kana asalin matsa hannunka, baka ba su komai, alhali kuma suna gani gashi nan fa, suna ganin kana da shi din fa, ba za ka ba da ƴan uwanka ba, ba za ka ba da makwabtanka ba, ba za ka ba da yaranka ba, ba za ka ba da iyalanka ba. To wannan kana rage wa kanka arziki ne. To daga cikin kyawun ɗabi'u akwai sake hannu, mutum ya zama mai kyauta. Daga cikin kyawun ɗabi'u akwai kame cutarwa. Kar ka zama duk wanda kuɗinsa ya shigo hannunka shikenan ta sha. To daga nan kuma fa in wannan ɗin ta sha, to wata kuma ba za ta shigo ba.
Ka haramta wanka arziki kenan. Ko kuma ka kasance kuɗinka naka ne, na kuɗinka naka ne, nasu naka ne. Ka gane ko? Ya kasance a nasu nasu ne, naka nasu ne, abin da ya kamata kenan. Wato ya kasance kai nakan kake so ka bayar, ba wai na mutane kai so abin nan ba. Kar ka zama a asalin shahi shahi, an gane ko? To sannan wato daga cikin kyawun ɗabi'u shine mutum a masa ya cije, ya shishure, ya tattake kaman ba shi ba. Da a masa abu wanda yake watakila inda wanne sai ya kwana yana zage-zage, amma shi kuma kaman ba shi ba. Shine ma'anan wal kadhimin al ghaiz, masu haɗe fushi, wal afina anin nas, masu yafe wa mutane, wallahi al muslim. To wani ya cikin asbab na arziki. Ko lokaci yayi ne kam?
Na ga.
Okay, To, insha Allah, bismillah.
Za mu tashi a nan. Eh, dakta ya cika mizani. Allah subhanahu wa ta'ala, amin ya rab. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Irin wannan bayani da hanyoyi da sabubba da dalilai da mutum zai samu arziki na duniya da lahira. Idan ka lura, ba theory kawai ake ta bayani ba na yanda za ka samu kuɗi misali a ƙasa kawai, ko bal an haɗa maka har da lahira. Kenan duniya da lahira shine arzikin mumini, ya samu duniya yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara masa, ya kuma samu lahira. Saboda ko da an samu duniya iyakar maƙurarta, ba a samu lahira ba, to kaga ai ba a samu arziki ba. Domin kafirci shine mafi girman talauci, imani shine mafi girman arziki. Dakta, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan haske da aka ba da a cikin kyawawan mizanin ayyukanka. To ƴan uwa, muna muku fatan alkhairi, sai kuma kun gan mu a wani liƙa'i na gaba. Allah ya karɓa mana. Amin, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.